Sai aka zo musulunci, aka zo duniyar musulunci, aka aiko da fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, badaɗin Allah. Muna ganewa? Lokacin da aka zo, sai Allah ya ce mana, ya ku mutane, mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, domin ku fahimci juna. Sai Allah sai ya ce mana, inna akramakum indallahi atqakum. Lalle wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Haka Allah ya gaya mana, wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ba fa an ce namiji ya fi mace ba, ba mace ta fi namiji ba. Muna ganewa? Ba Turawa sun fi mu ba, sai dai wanda ya fi tsoron Allah. Ke baka ce, ke Balarabiya ce, ke ba Fulatana ne, ke whatever, wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Haka Allah ya ce. Haka ne? Now sai aka zo aka tara don Allah ya gaya mana cewa shi ubangijin adalci ne. A lokacin da ana wulaƙanta mu, ya turo fiyayyen halitta na sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce aka sauko da wannan ayan da Allah yake cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imani was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati waz zakirina Allah kaseeran waz zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah sai ya sako da wannan ayan. Mu sani cewa idan grade by grade na lada yana tafiya, sai Allah ya fara da musulmai mata da musulmai maza, mumunai mata, mumunai maza. Allah ya kira masu gaskiya, masu bautan Allah, watan masu tsayuwa akan bautan Allah da tsoron Allah. Ya kira maza, ya kira mata, ya kira masu gaskiya maza, ya kira masu gaskiya mata, ya kira masu tsoron Allah maza, ya kira mata, ya kira masu haƙuri maza, ya kira masu haƙuri mata, ya sake ya kira masu kiyaye al'auransu maza, ya sake faɗa masu kiyaye al'auransu ma, sannan ya faɗa masu ambatan Allah, masu zikiri, masu ambatan Allah, masu karatun Alkur'ani, masu ambatan Allah in every aspect of life. Ya ce a'addallahu lahum maghfiratun wa ajran aziman. Za a ba tare da musu wata gafara da lada mai girma. Kuta zina aljanna. Nan da ya faɗa sai ya specifying, sai ya gaya mana maza, ya gaya mana mata, ya gaya mana maza, ya gaya mana mata, domin ki san ke ma you have serious contribution da zaki bayar a wannan society. Is not that zaki zauna kawai a ce a'a. To idan baki san duk waɗannan abubuwa, sai ki ɗauka wanda har yanzu akwai wasu wanda ba su san darajar mace da kimar mace da martabar ta ba. Wasu har yanzu suna ɗaukar mace a banza a wofi. Amma abin da nake faɗa kullum, sai kin zama ballagaza, baki san darajar kanki da kimar kanki ba. Shine muna gane wannan? Idan har aka zo wannan position din, sannan idan muka zo muka duba abin da ya kamata mu duba out of that, mun san mace, mun magana mace ba ta da yanci da waye. To idan aka zo, then abin da ya kamata kuma ki gane a cikin yanayi da muke ciki yanzu shine, then a matsayin ki na ya mace, sai akwai wasu halayya wanda ya kamata kuma ki duba a cikin rayuwarki. Wannan halayen da ya kamata ki duba kuma a cikin rayuwarki shine a wajen wurin cikin aikata alkhairi wa mata da dukkan su. Muna ganewa? Na'am, shikenan. Shekaran musulunci da ya zo ya shigo, ya bamu wannan yanci, ya bamu kima, ya bamu daraja, ya bamu waye. Mun sani, shikenan. Mun san cewa shika-shikan musulunci gaba ɗaya yana kan maza da mata, ko yana kan mata ne kawai? Yana kan maza. Haka ne? Idan kika yi, bayan kin yarda da Allah, kin yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menene yake biyo baya? Sai sallah. Haka ne? Sai menene? Sai azumi, sai zakka, sai hajji. Duka wannan it all applies to all. Sai dai kawai ita ya mace tana da baiwan da Allah ya mata, tana da wani special a place da Allah subhanahu wataala, saboda da an wulaƙanta ta, amma sai Allah zai sanya ta ƙarƙashin kulawan wani namiji. Wannan namijin da yake kulawa da ita shine wani namijin nan shine wanda zai bata ci, ya bata sha, ya bata sutura, ya bata sadaki, ta yi auren soyayya compare to na da. To ita kuma sai ta samu wani baiwa. Idan ta yarda da Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko ta tsaye da sallah, ta yi azumin watan Ramadanan ta, muna ganewa, ta yi azumin watan Ramadanan, ta yi wa mijinta biyayya, mijinta ya yarda da ita, ya yarda da ita har cikin zuciyarsa, yana jin wannan mata ce mata ta gari, ta ji tsoron Allah, ta bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai za a bata aljanna, za ta shiga aljanna ta ƙofar da ta ga dama. Muna ganewa? Ashe yanzu kin yi kima, ashe yanzu ba lokaci ba ne za a ɗauke ki kuma a kai ki kasuwa a je a yi waye waye. Sai aka zo aka ce to wannan mata ita ce za a zo a samu nutsuwa da ita, ita ce aka zo ta haifi al'umma da za a yi alfahari da su. Mun gane? Sa'annan kiyaye dokokin Allah, dukanmu mun sani za mu kiyaye ɗaya, sai Allah ya baiwa kowa aikinsa.
Muna ganewa? Allah sai ya ba wa kowa aikinsa. Da muka zo mu daban-daban, sai Allah ya ba wa kowa aikinsa. Ya ayya ya ba wa kowa aikinsa a cikin, kun ga da kowa suna gani ko maza they are of high grade then, amma yanzu kuna ganin wannan, kuna fahimta cewa yayi daidai da feminism. Kun san feminism? Kun san feminism? Feminism shine abin da ake faɗa, yancin mata a duniya na ƙarya. Mu fita mu taballaga, za mu rabu da Allah. Muna ganewa? Ki fito a gama ke ne yar gaye kyakkyawa, a ɗauke ki a manna ki a poster a duniya, nonon ki a waje, jikin ki a buje, ki fito kina ana tuttura ki a iska, baki da mutunci, baki da kima. Musulunci ta koya mana wannan? Duk duniya idan akwai wata addini ta tsara hakkin mace da kiman mace, waye mana? Musulunci. Haka ne? Now, a wannan yanayi da aka zo a matsayin ki na ya mace dan lokacin, sai aka zo muna maganan kowa, Allah ya ba kowa aikinsa. Aikin da Allah ya ba kowa, ya sanya su a position, tunda mu mata ne, ga yanayin mu. Idan a maganar imani ne, daidai muke da maza, amma a yanayi na halitta da yanayin mu, mun bambanta da maza. Haka ne ko? Sai Allah ya gaya mana الرجال قوامون على النساء, ya ce بما فضل الله بعضهم على بعض, sai ce وبما أنفقوا من أموالهم. Sai Allah ya gaya mana cewa waɗannan mazan Allah ya yi su da ƙarfin jiki, ya yi su da ƙarfi, suna fita yaƙi, ko ba ka ba ne? Ƙarfin su ba irin nan ba ne. Mu Allah ya mu lago-lago, we are so spacious, muna nan ga shagwaba ga waye, we are different from them. Haka ne ko? To amma mazan ma su da Allah ya ba su position, su suke ciyar da mu, suke shayar da mu, suke mana sutura, suke nema mana muhalli, suke ba mu sadaki, muke aihuwa, su kula da ƴaƴan. Haka ne? Su ba mu abin da za mu ci, mu shayar da ƴaƴan, mu yi lafiya, su nemo mana halal su ba mu, ko saboda mu mahaifanmu za mu shayar da ƴaƴansu saboda ƴaƴansu zama masu nagarta. Haka ne ko ba ka ba ne? Sai aka ce kai kuma ومن آياته, mace aka ce ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا ko لتسكنوا إليها. Sai Allah ya ce وجعل بينكم مودة ورحمة. Daga ayoyin sai halarci mace daga jikin mijinta. Domin me? Domin ta ɗebe wa miji, wannan mijinta ta wata yana samun nutsuwa da ita, ta ɗebe masa kewa, ya samu nutsuwa da ita, nutsuwa in all aspect. Ke ce likitan mijinki, ke ce injiniyan mijinki, ke ce na 'ya'yanki, because kwakwalwan da namiji yake da shi a nutsuwa ba irin na ya mace ba. Zai fita waje yana da rawani, shi sarki ne, ya dawo gida kuma yana ƙarƙashin sarautar matarsa. Haka ne ko ba ka ba ne? Ya gama banga, sai a bashi wata ƴan yarinya karama, sai a zo ko tana mishi haka gala gala gala, sai a ce dube shi kamar me, dan a waje shine yake namiji, amma a gida ita take mulkin, saboda ta riƙe wannan position ɗinta a matsayinta na ya mace. In za ta iya yanzu nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin mamakin mace da kimarta da martaba da rauninta, amma tana iya ɗauke hankalin wanda yake da cikakken hankali. That is a woman. Shi yasa ko in ki cika mace mai jazibiya, you ever be different from wata matar. Mun gane wannan? Yau idan da mata sun san matsayinsu da kimarsu da muka ɗauko tun daga farko muna faɗa, da abubuwa da yawa da bai faru ba. Mun gane wannan? Sai yara kuma da aka ba mu, sai Allah subhanahu wataala ya ce mana, ya ce واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا, ku bautata wa Allah, kada ku hada shi da kowa wajen bauta. Sai ya ce yara وبالوالدين إحسانا, iyaye biyu a kyautata musu, iyaye uwa da uba a kyautata musu. Idan uwa da uba ba sa nan, akwai dangin uba, akwai dangin uwa, akwai kakanni both sides, akwai whatever. Wani lokacin mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawayen Nana Khadija ma he respect them saboda daɗin zama da ya ji da Nana Khadija. Muna ganewa? Now, out of wannan, sai mu zo mu duba after wayannan abubuwan da muka duba, sai mu tsaya mu ga hakkin Allah da zuciya mai kyau. So ba za ki taɓa samu ki taimaki al'umma ba sai kina da wani irin zuciya. Kun ga wannan duk position ɗinki ne, kin sani. To yaya za a yi ki taimaki al'ummar? Tunda ke ce mace ake so ki tafi, ko ta mace ne aka taimaka wa al'umma zai yiwu? Wasu matan ai ɓata al'umma suke yi. So kafin ki samu zuciyar da za ki taimaka al'umma, dole ki bi wannan strategies da nake faɗa yanzu. Na farko shine sai ki tsara hakkin Allah da zuciya mai kyau ko? Na farko shine إن النفس لأمارة بالسوء. Haka ne? Haka ne? Zuciya yana umarni da mummuna ne, mummuna. Duk wani zuciyar ki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, idan jikin ta yi kyau ne duka jiki ya kyau ko? Idan jikin ya ɓaci fa, ina ne wurin? Zuciya. Ya ce ألا وهي القلب ko? Ku saurara, ku nutsu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsokan da ake magana ba wata tsoka ba ne, tsoka ce ta zuciya, ita ake magana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na wannan tsokan da ake magana shine mu tsaya, shine aka ce إلا من رحم ربي, sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya masa rahama, wanda Allah ya taimake ka, zuciyan ya zama mai tsoron Allah, mai bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi to zuciya ta zama haka?
Fita daga zuciya mai umarni da mummunan nan. Wannan zuciyan da za ta iya sa mutum ya kashe mutum, zuciyar da za ta kai ki gidan bokaye, wannan zuciyar da za ta hana ki sallah, wannan zuciyar da za ta sa ki ɗauki ɗan kishiya ki jefa rijiya, wannan zuciyar da za ki zo ki ɗebi ƙwaya ki sha ki ce za ki kashe kanki, wannan zuciyar da za ki je kina abubuwa da ba shi ne ba, ba shi ne ba, kina abubuwa na da dama.